To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillah, a yau mun fito wannan fili, yau mun shigo filin gidan tsakiyar gidan damben Ado Bayero Sakwaya. To a yau dai tambayoyinmu kuma muna da 'yan kyaututtuka wanda za mu bayar, a kyaututtukan da muke so za mu bayar. Saboda haka a wannan lokaci muna tare da ya sunan malamin?
Sunana Murtala Manca.
Murtala Manca. Muna da tambayoyi kala biyu. Dubure da dambe muna cikin ɓangaren gidan dambe. Akwai na ɓangaren dambe, akwai kuma na ɓangaren wanda ba na dambe ba, na Hausa ne wanda za a yi maka. Muna so ka zaɓa wani wacce tambaya kake so a yi ma.
A'a, ni a gara a yi min ta ɓangaren dambe inda na sani.
To kada so a yi ma ta ɓangaren dambe wacce ka sani.
Yawa, wadda na sani ba.
Eh, to Manca, tunda ka zaɓi ta ɓangaren dambe a wannan lokaci, Manca, za ka iya gaya mana makaɗa nawa, mota nawa makaɗa suka taɓa samu a wannan gida?
Makaɗa sun samu mota guda uku.
To a dai wannan tambaya ta farko, wato Manca, duk da ahalin gidan damben ne kai ba, a wannan ka faɗi, a wannan tambaya ta farko ka faɗi. Yawwa. To kuma sannan za mu jiyo tambaya ta mu ta Hausa. Manca, yanzu ne aka ce mage gaban mage, mage kuma bayan mage. Idan an haɗa wayannan magunan guda nawa ne?
Mage gaban mage.
Kuma sannan mage bayan mage.
Mage bayan mage, huɗu kenan.
A Manca, ita ma ka faɗi. Manca, yau da tambaya biyu duka kaɗai ka faɗi. Saboda haka yanzu muna neman ɗan Ancau. Eh, a kai Manca, mun sallame ka.
Suna na Yakubu ɗan Ancau.
Yakubu ɗan Ancau. Yakubu ɗan Ancau, muna da tambaya kala biyu. Akwai ta ɓangaren gidan dambe, akwai kuma ta ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
Hausa.
Ta ɓangaren Hausa kake so a yi ma? To tambaya ta farko, abu ne naka.
Eh.
Kana ji na, abu ne naka. Wannan abun kullum ta Allah idan ka fito, amma kafin ka yi amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne? Abin naka ne.
Eh.
Amma kafin ka yi amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne?
Gaisuwa.
A ɗan a kai ma ka faɗi. Ɗan a ma ya faɗi. Zo kai ɗan abun nan. Na almajiri, zo. To masu kallon mu dai muna filin wannan tambaya har yanzu. Mun samu mutum biyu wanda suka faɗi, har yanzu babu wanda ya ci a cikin su. Dan ya sunanka?
Shago ɗan Kanawa.
Shago ɗan Kanawa, mun ga kai ɗan damba ne. Muna da tambaya kala biyu, akwai ta ɓangaren dambe, akwai kuma ta ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
Ta ɓangaren dambe.
Ta ɓangaren dambe kake so a yi ma? To kai duba da cewa kai ba kude ne.
Ni ba kude ne.
Za ka iya gaya mana kudawa a jihar Kano mota nawa suka taɓa samu?
Zan iya faɗa.
To mota nawa suka taɓa samu?
Igola ya samu mota huɗu.
A'a, duka kudawa fa ake ma magana ga baki ɗaya kudawa tunda aka fara damba a jihar Kano, mota nawa kudawa suka samu?
Igola. Igola.
A'a, ba mota kawai, ka gaya mana suna da mota kaza.
Mota tara.
Mota tara suka samu? A to da almajiri ka faɗi a wannan tambaya taka. Duba da cewa kai ba kude ne, amma kai ma ka faɗi a wannan tambaya. Zo mu ƙara ma da alkoron guda ɗaya. Sai aka ce, kana ji na?
Ina jin ka.
Aka ce mage bayan mage, kuma sannan mage gaban mage. Wayannan magungunan guda nawa ne? Kana ji na, an ƙara ma dalla dalla?
Eh, ina jin ka.
Mage bayan mage, sannan kuma mage gaban mage. Kana ji na? Mage bayan mage, sannan kuma mage gaban mage. Magunan ƙwaya nawa ne?
Maguna? Gaskiya suna da yawa.
Ƙwaya nawa ne?
Kaman guda biyar ne.
A to kai ba ka faɗi a wannan tambaya. To zo. To masu kallon mu dai har yanzu muna filin wannan tambaya. Ga wannan, ya suna malamin?
Sunana Musa.
Sunan ka Musa. To Musa, muna da tambaya kala biyu. Duk da muna cikin filin gidan dambe. Akwai tambaya ta ɓangaren dambe, akwai kuma tambaya ta ɓangaren Hausa. Wacce za a yi ma, wacce kake so?
Duka kai mun.
Ko wacce a yi maka?
Ko wacce a yi mun.
To yanzu muna da tambaya. Sai aka ce mage bayan mage, sannan kuma ga mage gaban mage. Idan aka haɗa wannan magungunan ƙwaya nawa ne?
Guda huɗu ne.
A wannan ma ka faɗi.
Ya na faɗi?
Ka faɗi tambayar ka. Za mu ƙara ma da alƙawarin guda ɗaya. Ka gane? Alƙawarin guda ɗaya wacce za mu ƙara ma da ita, ita ce tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa.
Sai tsuntsayen nan na sama sai suka ce da na ƙasa. Kana ji na? Da ɗaya zai taso daga cikin mu ya da cikin, da ɗaya zai taso daga cikin ku ya da cikin mu, sai mun ninka ku. Su ma sai na ƙasa suka ce mu ma da ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikin mu, sai mun yi daidai da ku. To wai na saman nan guda nawa ne, na ƙasan nan guda nawa ne?
Kai, gaskiya musu babu, sake maimaitawa.
A sake maimaita ma? Tsuntsaye ne a sama.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Da tsuntsaye a ƙasa.
Eh.
Sai tsuntsayen nan na sama sai suka ce da na ƙasa, idan ɗaya ya taso daga cikin ku ya da cikin mu, sai mun ninka ku. Su ma na ƙasan sai suka ce mu ma idan ɗaya ya taso ya da cikin mu, sai mun yi daidai da ku. To wai na ƙasa guda nawa ne, kuma su ma na saman guda nawa ne?
To a lissafa za a gani.
To ai kai za ka yi muke so ka ba mu ansa ai.
To a bai sama biyar, ƙasa biyar.
A to ka faɗi kenan.
A'a.
To amma dalla dalla?
Amun dalla dalla.
To kai ka kawo mana, tunda ka ce sama biyar ƙasa biyar. Ya aka yi idan ɗaya ya koma cikin sun ninka wayannan?
A bar shi sama. To eh, sama biyar ƙasa biyar.
To ka faɗi kenan ai. To ai ka riga ka faɗi. To in baka faɗi ba ka gaya mana ya za a yi su ninka su. Tambaya bi kai ma ka faɗi. A wannan lokaci dai muna cikin wannan fili na tambaya. Saboda Femi, muna da tambayoyi. Tambayoyi muna da, akwai tambayoyi kala biyu. Akwai na ɓangaren dambe, akwai na ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
A na ɓangaren dambe ne.
Na ɓangaren dambe kake so a yi ma? Dambe zai iya ga Femi zai iya gaya mana makaɗa nawa ne suka taɓa samun mota a wannan gidan, ko kuma mota nawa makaɗa suka fara samu, suka samu a gidan damben jihar Kano?
To a nawa tunani ina ganin mota guda huɗu ne makaɗa sun ka samu a nan gidan dambe jihar Kano.
To ina ji dai Femi a wannan tambaya Femi ya yi shut down. Eh, Femi ya faɗi a wannan tambaya. Za mu ƙara ma da alƙawarin guda. Menene a kaifa?
A kai fa. Gumba kenan.
Farce kenan.
Farce.
Femi ya ci wannan gasa a wannan lokaci, ya ci ta ɓangaren Hausa da aka yi wa Femi. So Femi bari mu gani. Femi ya ci kyauta. Saboda haka Femi yanzu ya ci wannan kyauta a wannan lokaci ta tambaya da aka yi masa ta ɓangaren Hausa. Ka ƙara gaya wa masu saurare, aka ce akaifa, menene akaifa?
Ƙumba kenan.
Farce kenan.
Farce kenan shine aka fa.
Yawwa, Femi ya ci wannan kyauta, yawwa. Saboda haka muna nan dai a wannan lokaci kuma muna jiran wani wanda shi ma zai zo ko zai iya ci. A zo zo kai ma. Ya suna malamin?
Mala Anas.
Malam Anas, muna da tambayoyi guda biyu. Akwai na ɓangaren Hausa, akwai na ɓangaren dambe. Wacce kake so a yi ma?
Bangaren Hausa.
Ɓangaren Hausa kake so a yi ma? Abu ne naka. Kana ji na? Abu ne naka. Amma wannan abun naka kullum ta Allah kafin ka fito sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne.
Abu ne naka.
Naka ne abun. Amma kafin ka fito, idan ka fito sai mutane sun riga ka amfani da wannan abun. Wannan abu ne.
Hali.
A'a, ka faɗi. Malam Anas ya faɗi. Eh, Malam Anas ka faɗi. Saboda haka a wannan tambaya amma ta ɓangaren guda ɗaya ko mu ƙara ma alkoron guda ɗaya. Eh? To, yanzu tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai tsuntsayen sama suka ce da na ƙasa, idan ɗaya zai taso ya da cikinmu sai mun ninka ku. Su ma na ƙasa suka ce idan ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikinmu sai mun yi daidai da ku. Wai tsuntsayen nan na sama nawa ne, na ƙasa nawa ne?
Na sama guda 10 ne. Na ƙasa kuma guda 9 ne.
To yaya kenan ka faɗi wannan tambaya taka? Malam Anas, kai ma ka faɗi tambaya biyu. Saboda haka a wannan lokaci mutum biyu sun faɗi a wannan lokaci. Eh. To muna da fili na wannan tambaya har yanzu. Yanzu ga wani bawan Allah nan shi ma za mu zo mu ji shi ma daga bakinsa. Yawa, malam, ya sunan malamin?
Idris.
Dan matso mun daga nan. Ya sunan malamin?
Idris.
Malam Idris, muna da tambayoyi ɓangare biyu. Duk da muna cikin filin wannan gida na dambe, akwai tambaya ta ɓangaren dambe, akwai kuma tambaya ta ɓangaren Hausa. Wace kake so a yi ma?
A yi min ta Hausa.
A yi ma ta ɓangaren Hausa? To, Malam Idris, tsuntsaye ne a sama da kuma tsuntsaye a ƙasa. Sai wa'annan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa, da ɗaya zai taso daga cikin ku ya dawo cikin mu sai mun ninka ku. Su ma kuma na ƙasa suka ce mu kuma da ɗaya zai taso daga cikin ku ya dawo cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na saman nan nawa ne, na ƙasan nan nawa ne?
To ai na kasan duka ba da na saman da na kasan ai ban san ko nawa nawa ba ne.
To ai shi da ake so ka gaya mana ai.
To ai ba zan iya gane cewa na saman nawa ne na kasan nawa ne.
Eh, to ai shi ne ai amsa ita ce wannan.
To guda biyu ne.
A'a, to ka faɗi a wannan tambaya. A wannan tambaya ka faɗi. To zo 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 mu ƙara ma da alakwaron guda ɗaya.
To.
Abu ne naka. Wannan abu naka. Kullum ta Allah kafin kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Menene?
Gaskiya ban sani ba.
To ka faɗi shi ba. To abu guda biyu ka faɗi. An raba bismillah. Masu kallon mu a wannan lokaci dai muna kan wannan fili na wannan tambaya. Saboda haka a yanzu ga mu ga To Kabiru Dakta.
Dakta Kabiru.
Kabiru Dakta, muna da tambaya. Akwai tambayoyi namu ɓangare guda biyu. Akwai ta Hausa, akwai ta ɓangaren gidan Damba. Wacce kake so a yi ma?
Dubbin.
Dubbin? To ko ce za mu taɓa ma guda ɗaya.
Ɗaya ɗaya?
Eh, ko ce ɗaya ɗaya za mu taɓa maka.
Ai ba a ba da dama ɗaya ɗaya, ana ba da dama biyu biyu.
Eh, to misali ko ka kare ne zaka faɗi ne?
Kare ba, ba A tsaye nake.
Eh, baka kare ba. To Kabiru, an ce wai tsuntsaye ne a sama. Tsuntsaye ne a sama da kuma tsuntsaye a ƙasa. To wainan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa da ɗaya zai taso ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su kuma na ƙasa suka ce mu ma da ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na saman nan guda nawa ne, na ƙasan nan guda nawa ne?
Zero, ba ko ɗaya a ƙasa.
To ka faɗi kenan a tambaya guda ɗaya. Kafin a je ko ina wannan ya fara faɗuwa guda ɗaya. To akwai ita ta Hausa ita ma guda biyu. Abu ne naka. Amma kullum ta Allah kafin kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan wani abu ne?
Inuwa ce.
A to wannan ma ka faɗi. Wannan yau da dakta ya faɗi kala biyu. Malam bismillah. Ai shi ke asalin da ka ai tafiya biyu baka ci ba. Me za a yi ba ya faɗa kyauta zai samu. Malam, ya suna malamin?
Suna Zakariya Muhammad.
To Zakariya, akwai muna da tambaya ɓangare biyu. Akwai ta ɓangaren gidan dambe, akwai ta ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
Eh, ta ɓangaren gidan dambe.
Ko ta ɓangaren gidan dambe? To Zakari, zaka iya gaya mana cewa makaɗa nawa ne, mota nawa makaɗa suka taɓa samu a gidan dambe?
Makaɗa? Mota ɗaya ce.
To a wannan ɓangare ka faɗi. Mu jiyo kuma ɓangare na Hausa, ko za ka jarabu ko za ka iya ci? Eh, to abu ne naka. Amma ta Allah kullum ta Allah abin nan naka kan in ka fito kafin kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne?
Suna.
Wannan bawan Allah ya ci wannan gasa a ta biyu, saboda haka shi ma za mu ba shi kyautarsa a wannan lokaci. Malam, kai ma ga kyautarka wanda Allah ya baka, ka ci wannan gasa a wannan tambaya da aka yi ta biyu, saboda haka ya yi nasara ya cinye a wannan lokaci. Malam bismillah. A ya sunan malamin?
Eh, suna na Rabilu Mamalos.
Kaɗan.
To.
A ya sunan malamin?
Suna na Rabilu Mamalos.
To Rabilu, muna da tambaya guda biyu. Akwai ta ɓangaren gidan dambe, akwai ta ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
Ta ɓangaren gidan dambe.
Ta ɓangaren gidan dambe za a yi maka? To ba mu sani ba cewa tunda kana shigowa gidan kallon dambe.
Ina shigowa jifa jifa.
Kana shigowa?
Jifa jifa ba.
To Gurmaɗa da kudu, ko kuma mu ce Gurmaɗa, mu fara ta kan Gurmaɗa, mota nawa suka taɓa samu a gidan nan?
Gurmaɗa? Mota 8.
Mota 8.
Eh.
To wannan ma ina kyauta zaton za mu duba lissafin takardar mu gani, in Allah ya sa ka ci wannan ma za mu baka kyautarka, don a lissafa abin yake, amma kuma za mu duba insha Allah rabbi za mu gani idan ka ci yanzu za mu kira ka mu baka kyautarka a wannan lokaci. To ka ci ba za mu duba, eh za mu duba yanzu, ka ba mu minti 2 za mu duba wannan gasa, za mu kira ka yanzu mu maka kyautarka a wannan lokaci. Masu kallon mu, wannan bawan Allah wanda ya yi magana Gurmaɗa, wanda ya ce ya faɗi mota da Gurmaɗa suka ci, hakikanin gaskiya haka ne, mun duba Gurmaɗa sun ci wannan gasa, ya ci ta ɓangaren Gurmaɗa, saboda haka za mu ba shi kyautarsa shi ma a wannan lokaci shi ma. To ga kyautarka, bawan Allah ya karɓi kyautarsa shi ma ga shi, saboda ka ci wannan gasa, saboda haka gaba kuma sai an dawo. Sunan malamin?
Sunana Mejo.
To Mejo, muna da tambaya wacce za mu fara yi maka. Mejo.
Ina jin ka.
Mage.
Eh.
Mage gaban mage kuma mage bayan mage, wayannan magunan ƙwaya nawa ne?
Mage gaban mage, mage bayan Guda 8 ne.
mage bayan mage. Ah, Mejo ya faɗa wannan tambaya. Zo mu ƙara ma ɗaya da kudu. Ba mu sani ba ko za ka ci. Ai, ba mu sani ba ko za ka ci, za mu ƙara ma wannan tambaya. Akwai mu za ta ɓangaren gidan dambe, kudawa Mota nawa suka taɓa samu a gidan dambe?
Mota ɗaya ce.
A wannan ma ka faɗi mejo, mejo ina ji ba ka da ba ka. Sunan malamin?
Sunana Babangida.
To Babangida, muna da tambaya. Babangida, tambayar mu tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Wannan tsuntsaye na sama sai suka ce da tsuntsayen nan na ƙasa, da ɗaya zai taso daga cikin ku ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su ma kuma na ƙasa sai suka ce mu ma idan ɗaya ya sake ya sako cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na saman nan ƙwaya nawa ne, na ƙasan nan ƙwaya nawa ne?
Suna guda huɗu ne ai.
A ka faɗi. Ya faɗi. To ai kuma an ma guda ɗaya ba mu sani ba saboda ba sani ko wani zai ci. Shi yasa sai dai zuwa an jima za a dawo ma da ita. Eh, ta magin ma muna ganin ba lalle ba ne ka ci idan an maka. Eh. To bari za mu jiyo kanka, za mu kuma dawowa harawun na biyu. Za mu huta yanzu saboda za mu duba mu ba wani sakonsa. Ina zuwa. Eh. Har yanzu muna cikin wannan fili na gidan dambe kuma a mana kan tambaya. Gani ga Yalo Dan Wudil, Yalo Dan Wudil dai kowa kun riga kun san Yalo Dan Wudil. Yalo Dan Wudil, muna da tambayoyi. Tambayoyin da muke yi akan program akwai na ɓangaren dambe, akwai na ɓangaren Hausa. Wanne Yalo yake so mu yi masa?
Na dambe.
Na dambe kake so amma?
Eh, shi na iyaye.
Eh, to Yalo, za ka iya gaya mana cewa makaɗa na gidan dambe mota nawa suka taɓa samu?
Eh, to a nan dai sun samu ta kai huɗu ko.
A'a, ba ta kai ba, mota kaza suka samu.
To mota huɗu suka samu.
To ina ji da Yalo ya ɗan yi mistake, mota biyar makaɗa suka samu a wannan gida, ya faɗi ɗaya. To sannan kuma muna da tambayar mu ta ɓangaren Hausa. Abu ne naka. Wannan abun naka kullum ta Allah kafin kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne?
Abun nawa ne.
Naka ne. Amma wallahi kullum kafin kai amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi.
Gaskiya ban sani ba.
Yalo wa ya faɗa wannan tambaya. To Yalo ya faɗi. Zo malam. Malam, ya suna malamin?
Sunana Guti.
To Guti, muna da tambaya.
Eh, Allah ya sa na sani.
Guti, tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai tsuntsayen nan na sama sai suka ce da na ƙasa idan guda ɗaya ya taso daga cikin ku ya dawo cikin mu sai mun ninka ku. Su ma na saman nan suka ce idan guda ɗaya ya dawo daga cikin ya taso daga ƙasa ya dawo cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na saman nan ƙwaya nawa ne, na ƙasa nan ƙwaya nawa ne?
Na saman guda 10 ne.
Eh. Na ƙasa ba?
Na ƙasan kuma
Eh.
guda 9.
To Guti ne ka faɗa a wannan tambaya. Mu ƙara mana alkoran ɗaya ko kuma ya? To Guti, sai aka kana ji na? Sai aka ce mage bayan mage kuma mage gaban mage. Wayannan magunan ƙwaya nawa ne?
Guda uku ne.
Ah, Guti shi ma ya faɗi. Sai wannan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa da ɗaya zai taso ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su ma na ƙasa suka ce da ɗaya zai mu kuma zai sako daga cikin ku ya da cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na saman nawa ne, na ƙasa nawa ne?
Eh to, ha ban san tsuntsayen ma guda nawa ba ne ba.
A to ai shi ne ake so ka faɗa. Ai amsar ke da ake so ka faɗa.
Wallahi ai ban san guda nawa ne.
To shi ke wannan da ka faɗi, wancan ka ci amma wannan ka faɗi. Ramadan.
Isu Yahaya.
Isu Yaya.
Isu Yahaya.
Isu Yahaya.
Isu Yahaya.
To Isu Yahaya, muna da tambaya. Abu ne naka.
To.
Wannan abin naka kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wai wannan abu ne?
Wannan abu nawa ne.
Naka ne, eh.
Nawa ne.
Eh.
Amma kamun in yi amfani da shi mutane da yawa sai sun yi.
Eh. Eh. Sun riga ka amfani da shi, eh.
To ai ina zato ina da ɗan canji na ne, na ba da kuɗin cefane kaya kan in ci wani ya ci.
Ah, baba ka faɗi. Ramadan zo da Allah. To masu kallon mu, muna tare da Garba Ramadan. Ramadan, muna da tambaya. Kafin ka fara masu saurare sunan ka tukun.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar da ke ƙasashe daban-daban, ina kwa fata alkhairi. Ni dai suna na Ramadan Garba Ramadan.
To nake maka abu ne naka, wannan abun naka ne, mallakin ka ne. To a kullum ta Allah kafin kai amfani da wannan abun mutane sai sun riga ka amfani da shi. Muna so ka gaya wa duniya wai wannan abun wannan abu ne, Ramadan.
Suna
Ah, Ramadan ya ci. To a masu kallon mu dai Ramadan ya nuna dai ɗan tashin ne. Saboda haka Ramadan za mu ba Ramadan kyautarsa. To nan kyauta a wannan lokaci. To dai Ramadan ya nuna shi ma dai lokacin da yana nan a tare da Ramadan. Saboda haka Ramadan ya ci wannan gasa. Ramadan ga ka ci gasa, mun gode.
Gaskiya.
Mutane da yawa sun kasa amma Ramadan ya da farko ya sunanka?
Gaskiya ne, ana suna na gaskiya Abdulaziz Adamu.
Abdulaziz Adamu wanda ake kira da Autan Sikido mai dambe.
Autan Skido mai
To Autan Sikido, yanzu misali da kowa ya ganka ya san cewa dai superstar ne na dambe wanda a baya da kai zamaninka, kuma a yanzu dai gashi har yanzu dai baka bar wannan wasa ba kana yi. To yanzu muna da tambaya guda biyu. Akwai tambaya ta ɓangaren dambe, akwai kuma tambaya wato ta ɓangaren Hausa. Idan ka ci ma har kyauta za mu yi maka. Wannan wacce tambaya kake so a yi ma daga ciki?
Gaskiya ne, kowace tambaya aka mun, kowace, kowace.
Kowace a yi maka? Eh? To auta, mutane za su so su ji wannan amsan da za a tambaye ka. Menene akaifa?
Aka yi fa ɓacin raina na game da wannan sana'a tamu.
A'a, to auta wannan tambaya ka ɓaci. Ka faɗi a wannan tambaya ta farko. To auta, za ka iya gaya mana kudawa mota nawa suka taɓa samu a jihar Kano?
Eh, kuda sun samu mota huɗu a jihar Kano.
Mota huɗu a jihar Kano.
Jihar Kano.
To za ka iya lissafa mana da wanda suka samu?
Zan iya lissafa su.
To waye shi?
Jika na ya samu biyu, Ebola.
Eh, sai wa?
Yauwa, sai Dogon Aleka ne?
Eh, a Dogo Aleka bai ci mota ba.
Dogon Aleka bai ci mota ba, Alambata Isaka ne ba.
Eh. Eh, uku kenan. Sai wa?
Yauwa, sai wannan yaron Bahagon Sambauna. Bahagon Sambauna.
A'a, to gaskiya ka faɗi.
Na riga to.
Auta, eh, auta ya faɗi. Bismillah. Ɓangaren tambaya da muke yi. Muna da tambayoyi ɓangare biyu, akwai ta ɓangaren gidan dambe, akwai kuma ta ɓangaren Hausa. Wacce kake so a yi ma?
To kowace aka yi mun zan kamantawa bakin.
Kowace a yi maka. To alhamdulillahi, masu kallo kuna kallo. Yanzu tambaya ta farko da za mu yi maka. Tsuntsaye ne a sama da kuma tsuntsaye a ƙasa. Wannan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa, da ɗaya zai taso ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su kuma na ƙasa suka ce mu ma da ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai tsuntsayen nan na sama nawa ne, na ƙasa nawa ne?
A gaskiya na faɗi nan wajen.
Ka faɗi da kanka.
Na faɗi. Na faɗi wannan.
Ka da ka faɗa wannan. Eh. To akwai wannan tambaya kuma.
Na'am.
Sai aka ce mage bayan mage, mage gaban mage, wayannan magunan ƙwaya nawa ne?
Kai, salamu alaikum, na faɗi.
To a bismillah, zo auta. Auta za mu tambaye ka? To ya sunan malamin?
Sunana Muhammadu Kabiru.
To Muhammadu Kabiru, muna da tambaya kanka. Tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai tsuntsayen nan na sama suka ce da na ƙasa, da ɗaya zai taso ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su ma na ƙasa suka ce da ɗaya mu ma zai sako sai mun yi daidai da ku. Wai tsuntsaye nan na sama nawa ne, na ƙasa nawa ne? Kabiru ya faɗi. To zo Musa Bakwarkwada da daga.
Sunana Mustapha Kurkuɗa.
To Musa Bakwarkwada, muna da tambaya. Wai aka ce tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai tsuntsaye na sama sai suka ce da wayannan tsuntsaye na ƙasa, da ɗaya zai taso ya da cikin mu sai mun ninka ku. Su kuma na ƙasan nan suka ce mu ma an ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikin mu sai mun yi daidai da ku. Wai na sama nan guda nawa ne, na ƙasa nan guda nawa ne?
To shine jamage.
Eh?
Jamage.
A'a Musa ba, to ai jamagen wata wani yare ne wannan?
Eh, a haka ne ma jamage ne mana.
Jamage ba mu gane, muna so ka gaya mana adadin tsuntsayen nan ƙwaya nawa ne? Eh?
Ai adadin tsuntsayen.
Eh, na sama ƙwaya nawa ne, na ƙasa ƙwaya nawa ne?
Eh. A kamar kalan su da yawa ko eh.
A'a ba tsaya, bari ka tsaya, in bai gane ba in ƙara gaya ma.
Yawwa.
Mustapha, sai aka ce tsuntsaye ne akan bishiya.
Eh.
Kana ji na? Wasu kuma a ƙasa.
Wasu a ƙasa.
So wayannan tsuntsayen na kan bishiya sai suka ce da wayannan tsuntsayen na ƙasa, idan ɗaya ya taso ya dawo kan bishiya sai mun ninka ku.
Eh.
Su kuma na ƙasa suka ce mu kuma idan ɗaya ya sako daga cikin mu sai mun yi daidai da kuku na sama nan. Ni da ake so ka gaya mana, wai na sama ƙwaya nawa ne, na ƙasa ƙwaya nawa ne?
To na sama
Eh.
guda na sama guda huɗu,
Eh. Eh. Na ƙasa ba.
na kasa Guda ɗaya.
Eh. To Mustapha, ka faɗi wannan tambaya. Bismillah, zo mana. To bismillah malam. Malam, ya suna malamin?
Sunana Idris Muktar.
To Idris Mukhtar, muna da tambaya akan tsuntsaye. Tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Sai na saman nan suka ce da na ƙasa, idan ɗaya zai taso daga cikin ku ya komo cikin mu, sai mun ninka ku. Su kuma sai na ƙasan nan su kuma suka ce idan ɗaya zai sako daga cikin ku ya da cikin mu, sai mun yi daidai da ku. Wai tsuntsayen nan nawa ƙwaya nawa da nawa ne?
Guda 10 ne.
Ban gane ba, na ƙasa 10 ne, na sama 10 ko yaya?
Na sama guda shida, na ƙasa guda huɗu.
To ina ji dai ka faɗa wani tambaya, amma kuma ka kawo mana inda za su yi sininka kuma da inda za su yi daidai da su.
In na ƙasa ɗaya ya sauko.
Daga cikin guda
Guda shida sun zama guda biyar.
Sun zama biyar biyar kenan?
Eh. In kuma na ƙasa guda ɗaya ya tafi.
Ya koma can.
Eh.
Sun zama su bakwai, sun zama su uku, ai ba su ninka su ba.
Gaskiya ne.
Ga faɗi. Ah, bari bari, zo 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 Safiya. Bismillah Safiya, zo da ya masu.
To, suna na Safiya Kabir Fage, wato ci a ledin gidan dambe ta jihar Kano.
Ta jihar Kano. To Safiya, muna da tambaya. Wai aka ce a ko ke ba za mu yi miki a gidan dambe, ɓangaren gidan dambe ba za mu yi miki hasa abu ne naki Safiya. Wannan abun naki kafin ki amfani da shi kullum sai mutane sun riga ki amfani da shi, wai wannan abu ne?
Rayuwa.
A Safiya, kin faɗi wannan Safiya, mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wayannan magunan ƙwaya nawa ne?
Mage bayan mage.
Kuma mage gaban mage.
Guda uku ne.
A Safiya, kin faɗa wannan tambaya.